أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, mai iko akan kowa da komi, da ya azurta mu ya ƙaddara mana wato dawowa don ci gaba da gabatar da wannan shiri na Mata a Musulunci. Shiri ne wanda yake zuwa daga wannan gidan talabijin na Farin Wata mai tarin albarka, wanda kuma insha Allah ta'ala a yau ina tare da 'yan uwana kuma malamai waɗanda suka zamanto za mu gabatar da wannan shiri tare, wanda za su yi mana bayanai dangane da waɗansu abubuwa da ya zamanto yake tattare da abin da ya shafi wato azumin watan Ramadan. Kamar yadda muka riga muka sani, azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin shika-shikai na addinin Musulunci, kuma Allah ta'ala ya zaɓi watan Ramadan ya wajabta mana yi mishi wata ibada a ciki, wanda wannan ibada ibada ce wadda take da dangantaka da kamewa daga barin ci da sha da kuma sha'awa da ya zamanto tsakanin miji da mata na auratayya. Don haka wannan wata wata ne mai tarin albarka wanda ya zamanto kowace irin ibada a ƙa'ida na addinin Musulunci ana son musulmi idan zai gabatar da shi ya yi ƙoƙari ya zamanto ya gabatar da ibada bisa kan yadda Allah ta'ala ya masa umarni ya yi, bisa kan yadda annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Idan aka tsaya kan waɗannan abubuwa guda biyu, to tabbaci an samu turba wato ta addinin Musulunci. Don haka duk lokacin da kowane irin ibada ya zo a addinin Musulunci, babban abin da ake so ga bawa ya yi ƙoƙarin neman ilimi akan yadda zai aiwatar da wannan ibada. Domin shi kullum addinin Musulunci addini ne wanda yake tafiya da ilimi, addini ne wanda yake tafiya da bincike, addini ne wanda yake tafiya da tsayawa inda aka aje mutum. Ba addini ba ne da yake ɗaukan son zuciya, ba kuma addini ba ne wanda ake masa shishigi a bisa naka tunanin, face kana tsayawa ne a inda aka yi maka umarni. To don haka azumin watan Ramadan, kamar yadda muka faɗa, ɗaya ne daga cikin shika-shikai na addinin Musulunci, wanda ya zamanto Allah ya zaɓi wannan wata na Ramadan ya wajabta mana yin wannan ibada. Don haka ya zama wajibi a kanmu, kasancewar muna fuskantar wannan wata mai tarin alkhairai, mu zamanto mu nemi sani akan yadda ya kamata mu aiwatar da irin wannan ibada. Kamar yadda na faɗa a baya, a ƙa'ida ta ta addinin Musulunci, komi za ka yi in dai Musulunci ne, to akwai yadda aka tsara shi ka aiwatar da shi. Shi yasa duk lokacin da ka tsallake abin da Alƙur'ani ya faɗa ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya umarni, to kusan kaman ka fita daga layin abin da shari'a ta ɗora ka akai. Domin ba mu da waɗansu abubuwa da suka wuce waɗannan abubuwa guda biyu: Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani musulunci idan za ka yi shi, to yana tsayuwa ne akan waɗannan abubuwa guda biyu. Sannan uwa uban tafiya, tun farkon zuwan addinin, dama shi addinin bai zo da komi ba, tashin farko da ilimin ya zo, kuma shi ne saƙon da Allah ya mana na farko akan cewa wato mu yi karatu. Gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ikra, yi karatu, da mu ake magana, ma'ana mu yi karatu, domin sai mun yi karatu ne za mu san yadda za mu bauta ma Allah subhanahu wata'ala. To musamman da aka ce irin wannan wata mai tarin albarka da alkhairai wanda muna gab da shigarsa, babu wanda yake so ya shiga irin wannan wata ya zamanto maimakon ya samu ci gaba da karuwa ya zamanto ya ɗibi kasara. Duk ran da za ka yi ibada ko irin wannan ba tare da kana da sani a ciki ba, to gaskiya mafi yawanci ba ibadar za ka yi ba, in baka yanka za ka buge akan kasara. Kowane minti ɗaya, kowane saƙon ɗaya.
Na watan Ramadan alkhairansa yana da yawan gaske. To shi yasa kullum malamai ke karantar da mu da cewa kar mu sakaci da irin waɗannan lokuta, kuma mu yi ƙoƙari mu fahimci menene aka yi mana umarni a ciki, me ake so mu yi, menene abin da ya zamanto ba a so mu yi, don mu samu wato nasara wajen ganin cewa mun samu dacewa a wannan ibada da ya zamanto yana fuskanto mu, wanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu a cikin waɗanda za su ga wannan wata na Ramadan, ya kuma azurta mu da yin bauta da ibada a ciki, ya sa kuma muna cikin waɗanda zai karɓi ibadunmu da kuma yi mana gafara a cikinsa. Kamar yadda na gane muƙaddima na kuma gaya muku, ina tare da 'yan uwana malamai wanda ya zamanto a yau su ne za su karantar da mu kuma su ilmantar da mu dangane da abin da ya zamanto mana wajibi mu sani, ko kuma mu nemi sani a kai, ko kuma mu tsaya a kai don mu samu dacewa a wajen yin irin wannan ibada na azumin watan Ramadan. Farko ina tare da Malama Huraira Umar. Malama Huraira Umar ita ce shugaban Madarasatul Hizbur Rahim da ke Gwagwalada a cikin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Malama, ahlan wa sahlan, assalamu alaikum. Sannan a malama ta biyu da take tare da ni ita ce Malama Ummu Sulaim Ahmad, wadda ita kuma shugaba ce ta Nurul Bilad a Jukwai da ke tarayyar Najeriya, Abuja. Malama, ahlan wa sahlan. To masha Allah. Kamar yadda na riga na gabatar, yan uwana masu saurare, cewa malamai za su karantar da mu, su ilmantar da mu dangane da abin da ya shafi wato azumi na watan Ramadan, wanda zan so in fara da Malama Huraira Umar. Malama, kamar yadda wato kamar menene ake so wato musulmi ya yi wajen yi ma watan Ramadan maraba? Ma'ana, kamar wani irin shirye-shirye ake so musulmi ya zamanto sun shirya wajen tarbar wannan wata, babban bako mai tarin albarka da alfarma? Kamar yadda kin san, wato ko al'ada, kowane abu idan aka ce za a yi shi, wato akan ce akwai tsare-tsare, akwai plan, akwai abubuwa da za a yi dangane da wannan. To wanda mafi yawanci mu irin wannan tsare-tsaren da shiri na watan Ramadan ba mu cika damuwa da shi ba. Mafi yawanci abinda na kula, abinda muka fi damuwa da shi idan aka ce miki watan Ramadan na zuwa, tunaninmu sai mu riƙa tunanin mudun siga nawa ne, wake nawa yake, saboda za mu yi kosai, za mu yi alale, ko ba haka ba, gero da makamantan irin wannan, su madara. Sai mu ta tunanin kankana ma ta tashi, abarba ke kin ji kuɗinta, sai mu ta tunani akan abin ciye-ciye. To wai shin shi watan Ramadan dama shi an ce ne kawai in an yi mai ta ciye-ciye, ko akwai wani shiri wanda ake masa na yi masa maraba? Kamar yadda muka samu tarihi, sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam an ce suna shauƙin wato zuwan wannan wata, wato suna jin daɗi, suna murna mai tsanani da farin ciki wajen in aka ce watan gashi nan zuwa, har ma sukan yi addu'a, "Allahumma ballighna Ramadan." To haka kuma in zai tafi sukan yi kuka mai tsanani. To amma mu namu mafi yawanci sai mu ga cewa mu yanzu tunanin mu sai a fara magana 'yan kasuwa ku yi abu na shi, wai shi watan ana musu shirin ciye-ciye ne, koko dai akwai wani shiri da Musulunci ya tanada ya ce wato in Ramadan na zuwa mutum yayi, wanda malama shi muke so ki ilmantar da mu dangane da wannan?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kamar yadda wato malama ta gabatar da wannan wata, wato wata na ibada, wata mai ɗimbin tarin alkhairi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa saboda girman watan ya saukar da Alkur'ani a cikinsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cikin Suratul Baqara, ya ce: "Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinati min alhuda wal furqan." Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa wannan wata na Ramadan wanda za ta zo, Allah ya gaya mana wato gagarumin alkhairin da ke cikinsa, wanda wannan watan a ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani mai tsarki. Sannan kuma ita wannan wata da kuma Alkur'ani nan da Allah ya saukar, ya ce shirya ne ga mutane. To tunda ko shirya ne, ya kamata duk wani abin da Zai zamanto an kauce wa Allah da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shari'a kenan. Kamar yadda malama ta yi bayani, abin da ke shari'a bai wuce Qur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma duk wanda ya kauce ma wannan, to ya fita a tsari na karantawa ko kuma na tarbiyya na musulunci. Don haka tanadi da mutum ya kamata ya yi mazuwan wannan Ramadan, da farko dole ya jajirce, ya dage wurin sanin menene ma azumin. Ka fahimci menene azumi. Din da yawa azumin, kamar yadda a ma'ana na zahiri haka yake, cewa kamewa daga barin ci da sha da yin jima'i da kuma kamewa, to ma'ana yadda yawanci aka ɗauke sa kenan. To malamai sun ƙara har da gaɓoɓin jiki, duk mutum zai yi tanadi da ƙoƙari na ya kame su daga barin sabon Allah. Sannan kuma ya yi masa shiri na alkhairi. Menene shirin alkhairin nan? Dama tun farko ma Ramadan ba, Allah ce ya halicci dan adam da aljani don bauta ne. Balle kuma ga bauta wanda yake special bauta wanda Allah subhanahu wataala ya sanya cikin wannan wata na wato watan tara a kalanda na musulunci. Da haka nan ya kamata mutum ya masa shiri ne na ibada, ba da ciye-ciye kamar yadda wato ma'ana a al'adance yawanci ake ɗauka ba. Wayannan kuma wato ma'ana ibadoji, kamar da muka sani, suna da yawa. Da farko tun daga kamewa, za ka yi azumi, yawanci ana azumi, alhamdulillah, ana azumin, mutum ya bar ci, ya bar sha, ya bar jima'i, amma kuma sai ka ga yana wasu abubuwa wa'annan suna raunana azumin nasa, abubuwa na sabo irin su ƙarya, irin su yi da mutane, wanda duk hadisai ingantattu sun tabbata akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai bar maganan ƙarya ba da shaidan ƙarya ba, to babu ruwan Allah da barin cin abincin shi da kuma barin shan abin shansa. Saboda haka tanadi da mutum zai yi shine wato ma'ana na ibada, ibadoji da ake yi sosai ba dare ba rana, saboda alkhairin da ke cikin watan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana alkhairin da ke cikin watan tun daga wato ma'ana ganin watan ne, wanda ya yi umarni da wato ma'ana yin azumin da kuma kamewa. Saboda ni a cikin wannan watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana buɗe dukkan kofofin rahama, wato kofofin aljanna. Idza ja'at Ramadan futahat abwabul janna. Yace in Ramadan ya zo, ana buɗe dukkan kofofin aljanna, wa kulikat abwabun nar, sannan kuma ana kulle kofofin wuta, wa silsilati shayatin, ana kuma daddaure kangararrun aljannu. To tunda haka ne, ya kamata dan adam, wato ma'ana musulmi, ya yi ƙoƙari na wato ma'ana himmatuwa wurin bautar Allah, irin yawan suna filfili da kuma yawan wato ma'ana sadakoki da sauransu, wanda kila insha Allah bayan tambaya zai zo akan ire-irensu.
Na'am, malama.
Haka tanadi kurin da ake so mutum ya yi ma wannan watan shine tsoron Allah, ikhlas da kuma niyya na bautar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. To masha Allah malama, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kika dan tattaba mana bayani, kin nuna mana cewa kamar kyakkyawan niyya yana ɗaya daga cikin abin da ake so mutum ya yi shiri wajen shiga watan Ramadan. To malama, kamar baya ga waɗannan abubuwa, akwai wasu tsare-tsare da ya kamata mutum ya yi kafin ya shiga watan Ramadan? Abin da ya sa muke ta ƙarfafawa akan wannan, saboda kamar yadda na gaya miki, wato duk wata ibada idan za a yi addinin musulunci, wato yana akwai tanajin da aka ce mutum ya yi. Like kamar misali, yanzu mutum ya yunkura zai yi sallah, tashin farko dole zai nemi ina ruwa yake, ina inda zai alwala, ina inda zai kama ruwa da makamantan irin wannan. To kin ga wannan wata ne na Ramadan da yake tahowa, saboda haka yana da kyau mu san wane tanaji daga cikin mun jikin ambata mana mutum ya zamanto yana da kyakkyawan niyya da tsarkin niyya, ya kuma yin yunƙurin yin ibada. Kamar misali malama, ga mata, abin da ya shafe mu, ga mace wani irin tanadi? Dan mafi yawanci zaki samu cewa wani lokaci in aka shiga watan Ramadan ɗin nan, saboda kila rashin tanaji da tsarawa da plan da ya kamata mutum ya yi kafin ya shiga, saboda kowane abu za ka yi a kowane mataki ne, in kai planning ɗinsa, ma'ana ka tsara shi, to sai ki ga ya fi sauƙi. Kamar wani abin da ake ce ma lesson plan a wajen educationist, lokacin da zaka karantar da yara, ka riga ka yi planning wato darasin da zaka yi musu, so sai ya fi sauƙi matakai matakai da zaka bi ka abin nan. To haka wannan watan Ramadan din kuma gashi ibada ne mai girma, don haka musamman ga mata.
Waɗansu lokutan zaki samu cewa sai a zo a shiga watan ta ba a samu komi dangane da abin da kamar kika yi magana na ibada ba, saboda mafi yawanci an fi mai da hankali akan girke-girke. So wani kira zaki yi misali ga mu mata cewa kafin Ramadan wani tsare-tsare kamata mace ta yi domin ta samu ribar wannan wata?
Alhamdulillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad. Kamar yadda wato malama tambaya shi kan cewa me ya kamata mace ta yi saboda tarban wannan wata. Wato abubuwan da ya kamata musulmi ya yi, musamman ma mace da kuma ma musulmi ga baki ɗaya, shine na farko sanin yadda ake shigan ita wannan wata na Ramadan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu hadisai da suka nuna wato mataki na abin gashi shine kudurta niyya na yin wato azumi din, saboda akwai hadisi ingantacce da ya nuna cewa duk wanda wato ma'ana azumi ya kafin wato fitowar alfijir ake so mutum ya zamanto ya kulla niyyar shi da daddare kenan kafin alfijir ya fito. Har hadisi ya nuna cewa idan mutum ya zamanto bai kulla niyya, bai kwana da niyyar Ramadan ba, in ya tashi to ko yayi azumi ba shi da azumi. Dole mace ta san wannan cewa lalle ana kudurta yin niyyar ne tun da wato ma'ana da daddare. Sannan kuma bayan haka nan, abin da ya kamata mace ta sani ko kuma musulmi ga baki ɗaya ya sani game da wato niyyar azumi din shine ana yin sa kafin fitowar alfijir ne. Wannan alfijir din kuma wato ma'ana a lokacin da zai yi niyya din, kamar da malamai suka yi bayani cewa furtawa bid'a ne. Muhalli da ake kulla niyya a cikinsa ita ce Zuciya.
zuciya.
Saboda haka za ka kudurta niyyar cewa za ka azumci wata na Ramadan a cikin zuciyanka da niyyar kusanci da ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dole mace ta san ko kuma musulmi ya san cewa niyyar nan wajibi ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai kwana da niyya ba to ba shi da azumi. Kuma idan mutum ya zamanto bai sani ba, ya wayi gari ya samu labari bai kwana da niyya ba, ya wayi gari ya samu labarin cewa to yanzu kuma ana cikin yini ne na Ramadan, to ya ya kamata yi?
Azumi.
Yanda ya kamata ya yi shine ya kame bakinsa. Idan da in ma ya ci abinci, aka ce sai ya kame bakinsa ya azumta sauran yinin. Idan kuma bai ci abinci ba, to shi ma wannan akwai maganganun malamai. Wasu malamai suka ce Allah bai kallafa wa mutum saboda rashin samun iko da bai samu iko, kuma idan baka samu iko ba Allah bai kama ka da laifin abin da baka samu iko a kansa ba. Amma wasu malamai kuma suka ce zai kame bakinsa ko da bai ci ba, zai zo ya rama wannan abin gaɗin wannan Azumi.
azumi. Wato shi nashi ba samun iko ba, kamar misali kuskurewar samun sanarwa. Wato tunda bai ji ba, watakila kamar yadda kika yi magana, wannan akwai maganganun malamai da sauransu. To malama, Allah ya saka da alkhairi. Wato a taƙaice dai nan malama ta yi mana bayanai dangane da kusan niyya, har ma ta shiga wato kusan da a ce yau daren da ake sa ran jajibarin Ramadan misali, wanda kusan a lokacin ne ake son musulmi su saurari ganin wata da makamantan irin wannan. To sai ta nuna mana cewa wannan niyya din dama jagora ne. To duk da dai muna magana ne akan yanda ake so a yi ma watan Ramadan maraba, wannan niyya tana ɗaya daga ciki, alhamdulillah. Sannan kuma bisa ƙarin bayani, wato yana da kyau musulmi ya zamanto ya nemi ilimi akan azumin shi karan kansa, kamar yadda malamar ta faɗa. Ka nemi ilimi akan yaya ake azumin, me ke inganta azumin, me ke ɓata azumin, me ake so in yi a lokacin azumin da makamantan irin wannan. Musamman fiƙihun azumi, musamman fiƙihun azumi, hukunce hukuncen azumi. Wajibi ne musulmi ya ƙoƙari ya nemi waɗannan kafin shiga Ramadan. Waɗannan su ne matakan da ake yi ma watan Ramadan maraba. Sannan bugu da ƙari, ana so ya zamanto a shiga da kyakkyawan niyya. Sannan ana so a shiga wato ba tare da kana ɗauke da wani nauyi na wani akan ka ba, domin kar mu manta da cewa wata ne wanda Allah yake rahama, yake gafara. Saboda haka kai da zaka shiga gidan da za a yafe maka, to kar ka yadda kuma ka kinkimo wani abun ka shigo da shi. Wannan abun in ka shigo da shi yana iya zama maka sanadin da zai yi wahala watakila a kakkaɓa wancan abun da kake nema. Ma'ana mafi karanci a nan kila akwai haƙoƙin waɗansu a kanka, musamman ga irin waɗanda ya zamanto akan kama haƙƙin wani a danne da ƙarfin tsiya, ko kuma kila kin ci bashin wance kuma kina da halin da zaki biya.
Saboda haka kin hana, kin danne kawai don ki muzanta mata ko kuma ki kuntata mata. To irin waɗannan abubuwa duk ba su da kyau. Hatta bashi, idan so samu ne, yana ɗaya daga cikin abin da ake so a yi Ramadan maraba da shi, bi ma'ana ki yi ƙoƙarin ki sauke basussukan da suke kanki. Idan babu hali, magana mai kyau wato sadaka ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tsakaninki da mutumin nan, ki yi haƙuri, wancan dan Allah ki ƙara min lokaci. Wannan afuwar da zaki nema shi karan kanshi babbar magana ce, kuma a wurin Allah abu ne mai kyau. Kuma sakamakon haka sai Allah ya tanaji ya miki buɗin da zaki samu ki sauke wannan nauyi. To don haka waɗannan kyawawan ɗabi'u ne da ake nuna mana duk yanda ya zamanto idan za a shiga watan Ramadan, a yi ƙoƙari a shiga watan Ramadan. Sannan akwai lokutan da zai zamanto ta ƙila ana faɗa ko ana gaba da juna, to yana da kyau ya zamanto shi ma a yi ƙoƙari a warware, a nemi yafiya, musamman idan ya zamanto wasu abubuwa sun, duk inda ka ji an ce an samu saɓani, to wani ne ya saɓa ma wani. To kuma duk lokacin da wani ya saɓa ma wani, kullum musulunci sulhu ya ce, wa sulhu khair. Saboda haka in aka yi sulhu yana da kyau a karɓi sulhu kuma domin Allah, ba da wata manufa ba, domin a samu a warware. Domin addinin musulunci addini ne da yake koyar da zama lafiya, addini ne da yake koyar da yan uwantaka, addini ne da yake koyar da haɗin kai. Shi yasa aka hana mu rarrabuwar kawuna. Kullum rarrabuwar kawuna mu yana kawo mana fitina, yana ba da dama ga makiya su shigo cikin mu. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara zaunar da mu lafiya, ya kuma haɗa kawunan mu, ya sa mu riski watan Ramadan a cikin lafiya da kuma alkhairinsa. Zan je ga Malama Ummu Sulaim. Malama Ummu Sulaim, kamar yadda malama ta yi mana bayanin yadda gwargwado za a shiga watan Ramadan, kamar ta ɓangaren ki, shi watan Ramadan tukuna, menene falalar watan Ramadan da ya zamanto kin ga a cikin wata 12n nan sai Allah ya zaɓi watan Ramadan, wata na tara, kamar yadda malama ta karantar da mu, sai ya wajabta mana yin wannan azumi. To menene falalar da yake tattare da wannan ibada, da shi karan kanshi watan da kuma ibada da yake ciki, wanda maybe idan muka ji tanaje tanaje zai sa mu kwaɗaita, watakila mu daɗa yunƙuri da su ƙara ɗaura ɗamara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yana daga falalar wannan watan Ramadan, kafin a shiga cikin watan Ramadan ɗin, kamar yadda manzon Allah da sahabbai suke addu'a, Allahumma ballighna fi Ramadan.
sallallahu alaihi wasallam Na'am.
Kamar yadda kika faɗa ɗazu.
Na'am.
To yana da kyau kafin a shiga watan ka dinga tanadi, kana tsarawa me zan yi a cikin watan Ramadan.
Na'am.
Kai, in ina da kuɗi zan ciyar da buhu 100 idan watan Ramadan ya zo ga talakawa, ga marayu, zan ɗinka musu zannuwa turmi 100, kai fiye da haka ma iya dukiyarka.
Na'am. Na'am.
Ka dinga tanadi kamar yadda sahabbai suke tanadi.
Na'am.
Kai, idan Allah nuna mana Ramadan ɗin nan, wallahi zan dage zan yi aikin ibada a ciki. Malama, wannan tanadi da za ka yi yana da kyau, saboda wallahi akwai talakawan da za su kai azumi ba su da abin da za su.
Allahu akbar.
Amma idan ka tsara, ka ƙudurta, ka yi ƙoƙari ka ɗauka ka ba wa mai azumi, kana da faladan mai yin azumin, ba za a kankare maka komai ba.
Na'am.
To saboda haka ina jan hankalin jama'a su shirya da cewa watan falala yana tafiya.
Na'am.
Watan Ramadan, watan da aka saukar da Alƙur'ani, yana nan yana zuwa a gabanmu.
Na'am.
Mu dage mu yi aikin lada saboda mu samu mu zama cikin waɗanda Ubangiji yake ‘yanta su a kowane dare.
Na malama, wato a nan kamar cikin falalar kina gaya mana cewa ɗaya daga cikin falalar watan Ramadan shine saukar Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata.
Wannan wata.
A watan Ramadan ne Allah ya tabbatar mana da cewa a watan ya saukar da Alƙur'ani mai girma, kamar yadda wato sura ta gaya mana, yawwa.
Inna anzalna
fi lailatul qadar, masha Allah.
Wa ma adraka ma lailatul Lailatul qadr khairun min alf shahr.
Na'am. Na'am.
Tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin.
Na'am. Na'am.
Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Masha Allah. Wato kusan wannan surar ta ma gaya mana abubuwa fiye da ma saukar Alƙur'ani din.
To ka
Saboda an gaya mana a ciki Allah ya ce na saukar da Alƙur'ani. Ya ce a ciki na saukar da Lailatul Qadar. A ciki nake saukar da mala'iku a daren Lailatul Qadar.
War ruhu fiha.
Wanda malaman tafsir suka ce mala'ika Jibril shine kwamanda, shine jagora, shi zai jagoranci runduna A sauko a duniya a wannan dare, sannan kuma da al'amura a ciki, kusan kashi na huɗu kenan, wanda ma'ana kamar budget ɗin Allah subhanahu wata'ala, abin da zai biyo baya a wannan shekara a wannan daren Lailatul Qadar Allah yake saukar da shi.
Ƙwarai kuwa, bi amri rabbihi, da al'amura eh, ƙwarai kuwa. Eh, gaba ɗaya a wannan shi yawwa ake ƙwarai kuwa.
Kusan kashin na huɗu ko na biyar sai Allah ya ce salamun hatta matsalai, kuma daren
Eh, hiya hatta ai nan daren gaba ɗaya aminci ne har zuwa hudowar alfijir.
masha Allah. To wannan kawai ina ganin ya isa ya karantar da mu menene falalar wata Ramadan.
Haka yawwa. Kin ga masu wayo malama, sai ki ga suna zuwa su fenti a masallatai kafin Ramadan ɗin ya zo.
Na'am, na'am, na'am.
Suna cire kafet ɗin da ya ɓaci suna zuba sabi kafin Ramadan ɗin ya zo.
Allahu akbar.
To duk wa'innan waɗanda suke da ilimi ne, sanin cewa sahabbai abin da suke yi kenan, suna ɗaukaka wannan wata, to su ma sai suke dagewa su dinga fenti, suna canza kafet, suna in kin shiga Ramadan, aka shiga Ramadan, kika shiga masallatai za ki ga an cire kafet, an canza sabi.
Na'am, haka. Masha Allah. Wato masu ilimi malama kika ce, amma da masu takawa kuma.
Ƙwarai, eh, kuma da taƙawa, waɗanda suka san me suke yi.
Yawa da takawa, saboda yawa da masu tsara dokokin Allah, masu tsoron Allah.
Yau, eh, yauwa, duka masu taƙawa.
Dan wani lokaci akwai wanda zaki samu bai da ilimin addinin, amma kuma yawwa yana da ƙoƙarin wato biyayya da kyautatawa da yin yanda ya dace.
Eh, da ilimin, eh, yauwa, eh, yauwa, kamar waɗanda Allah ya ce lima taquluna ma la taf'alu kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu.
Mala, na'am, haka. An taqulu ma la taf'alu. Masha Allah.
To irin waɗannan mutanen kenan.
To alhamdulillah malama, Allah ya saka da alkhairi. Wanda masu kallon mu da sauraron mu, muna fata gwargwadon bayanin da malamai suka yi mana dangane da abin da ya shafi wato yanda ake ma watan Ramadan maraba, ma'ana tanade-tanade da shirye-shiryen abin da ya kamata ya zamanto mun yi kafin mu shiga watan Ramadan din. Ma'ana mun tsara, mun yi planning. Malama ta kawo maganar ciyarwa, yana ɗaya daga cikin falala na watan Ramadan, tunda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi to za a bashi ladan mai azumi ba tare da an cire ladan wanda ka ciyar an ɗora maka ba, special naka za a shirya a baka. Minin a nan ashe akwai bayan Allah da su ba azumi ɗaya suke yi ba. Wani sai ki same shi zai yi azumi 100 ne a rana, gashi rana ɗaya ne duk kuka yi azumi, amma saboda ya ciyar da mutum 100, ya ciyar da mutum 1000 da makamantar irin wannan. So yana ɗaya daga cikin falalar watan Ramadan, tunda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ana nanninka maka ladan azumin. To masu hali, masu dukiya, wannan dama ce zuwa gare ku. Sannan gashi an gaya mana falalarsa yanda Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata mai alfarma. Sannan kuma akwai wani dare guda ɗaya da Allah ya zaɓa, wanda kila zuwa nan gaba a cikin shirin mu malamai za su yi mana bayani dangane da falalar wannan dare da abin da ya zamanto ake buƙatar mu yi. Sannan kamar yadda muka faɗa, shirye-shiryen watan Ramadan da yi masa maraba, ana tarbarsa ne da neman ilimi, ana tarbarsa ne da dagewa wajen shirya ma kai ibada da karatun Alƙur'ani da makamantan irin wannan, wanda muna fatan Allah ta'ala ya azurta mu da dacewa wajen yin abin da ya kamata. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan, sai a shiri na sama in Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama da iko za mu ɗora. A madadin gidan talabijin na Farin Wata da suka kawo wannan shiri, ni Halimatu Sa'id da na shirya shirin na gabatar nake cewa fi amanillah.